Salamu alaikum. A ƙasar Burundi fa mutane biyu ne 'yan zanga-zanga aka harbe kan sanarwar da shugaban ƙasar Pierre Nkurunziza zai yi na takarar wa'adi na uku. A can Afirka ta Kudu mutane da yawa ne bakin haure suka gudu bayan kalaman nuna ƙiyayyar baƙi da ke cirana a wannan ƙasa. Sai ƙasar Sudan, inda shugaba Omar al-Bashir ya sake lashe zaɓe da fiye da kaso 94 cikin 100 na ƙuri'u. Bari mu leƙa Togo, ƙasar da mutane kalilan ne masu jefa ƙuri'a suka yi zaɓe, kuma da alama cewa shugaban ƙasar Faure Gnassingbé shine zai zauna kan mulki. A ƙarshe a Habasha yara fa suna juyawa zuwa wasan allo akan tayoyi a matsayin wata hanyar tserewa daga tashin hankali. Salamu alaikum.